Asabar da sassafe a ranar farko ta mako, Maryamu Magdalena da ɗayan Maryamu suka je duba kabarin, sai aka yi wata girgizar ƙasa mai ƙarfi domin mala'ikan Ubangiji ya sauko daga sama ya je kabarin, ya mirgine dutse ya kuma zauna a kai. Mala'ikan ya ce ma matan, "Kada ku ji tsoro domin na san kuna neman Yesu wadda aka gicciye. Baya nan, ya tashi kamar yadda ya faɗa, ku zo ku ga wurin da aka kwantar da shi." Hallelujah! Kaunatattu maza da mata, barkanmu da warhaka, baƙinmu na yau da suke a nan da kuma a yanar gizo. Muna murna da farin ciki domin kasancewarku tare da mu. Bari alherin Ubangiji Yesu su tabbata a gare ku, amin. Ni ne mai suna Geoffrey Paul. Sai ga labarunmu kamar haka. Yau da yamma za mu kasance a zumuncin angoyi da ƙarfe 5 na yamma za mu yi koyaswa akan fahimtar fansa. Ana kira mu fito da wuri domin samun wannan koyaswa, mu gayyaci kowa da kowa. Ana tunatar da mu cewa Easter picnic na yara zai gudana gobe Litinin 6 ga Afrilu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Ga dukan yara da aka yi wa rajista, ana ƙarfafa iyaye su tabbatar da cewa sun zo da wuri kuma sun shirya yadda ya dace domin samun lokaci mai daɗi da nishaɗi. Tsarin tufafi, tufafi masu sauƙi da dacewa don wasa. Discipleship class, wato azuzuwan koyarwa 'yan almajiri, za su fara a wannan wata na Afrilu. Ana tsara wannan azuzuwa ne domin su taimaka maka da zurfafan fahimtarka game da kalmar Allah, ka ƙarfafa bangaskiyarka kuma ka gina tushe mai ƙarfi na rayuwar Krista. Ko kai sabon mai bi ne, ko kuma kana son zurfafan tafiyarka tare da Allah, wannan dama ce mai kyau don samun horo da ƙahuwa sosai. Haka kuma ranar Laraba mai zuwa za mu gudanar da sujadan tsakiyar mako. Da misalin ƙarfe 5 na yamma, za mu ci gaba da zurfafan binciken Littafi Mai Tsarki, kada ku bari a baku labari. Ana gayyatar dukan matasa zuwa taro mai suna Ox Youth Fellowship ranar Lahadi mai zuwa 12 ga watan Afrilu a cikin Chapel na Ecclesia. Taken taron shine baiwa, wato talents. Kuma muna da gata na samun babban fastonmu Reverend Dr. Samson Aderinto Adedogun. Zai kasance lokaci na samun fahimta mai zurfi, ƙarfafawa da shawarwari masu amfani kan yadda za ku inganta baiwarku da manufarku. Sai kuma tunashe ga waɗanda suke jin Allah yana magana da su wajen ganin an maye haihuwarsu ta wajen baptisma. Kofa na nan a buɗe domin karɓar horaswa, sai a tuntuɓe Pastor Mr. and Mrs. Ajijir Amadiko domin rubuta suna. Yanzu kuma ga ƙungiyoyinmu da ranakun haɗuwarsu kamar haka. Kada ka zama mai zuwa sujada ranar Lahadi kaɗai, idan kana so ka haɗa kai da ƙungiyoyinmu. Kofa na nan a buɗe bayan sujada, a sami ɗaya daga cikinsu domin cikakkun bayanai. Da wannan ne muke kawo ga ƙarshen labarunmu na yau. Domin sake kallon shirye-shiryenmu, sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, wato YouTube, Facebook, Instagram da TikTok. Sai ku neme mu a NDBC VI Hausa, sai ku danna mana subscribe, like, share da comment. 2026 shekarar mu ce ta tabaici ga Allah. To, jama'ar Almasihu, na gode da sauraro. Ni ne naku, Paul, nake cewa mu huta lafiya.